Yi barin zance, gargaɗa harshenka. Ka yi barin zance, gargaɗa harshenka. Ka yi barin zance, gargaɗa harshenka.
A cikin baki mafitar zance.
Ka yi haƙuri malam, dama dai duk da ka riga ka yi haƙuri. Abin da suke so ka faɗa ba shi kake faɗa ba, ma'ana su abin da suke so shine ka bi su, ka bi umarnin duk abin da suka gindaya ma, wanda idan ka bi su shine za ka zauna lafiya, kai kuma ka zaɓi gara ka faɗi gaskiya ka rabu da su. Lallai gara ka rabu da su malam, hakika wannan cirewa da suka yi ma ba komai ya ƙara a cikin rayuwarka ba wanda ya wuce daraja da ɗaukaka da girma, haka zalika da kima. Al'adar gaskiya kenan, mutum za ka riƙe ta akwai waɗanda za su tsane ka. Suna takama da suna da mulki a hannunsu, amma sun manta da cewa akwai ma waɗanda Allahu subhanahu wata'ala gaba ɗaya duniya ba su, duniya gabaki ɗaya ba su riƙe. Akwai mutum huɗu waɗanda suka gushe a zamanin baya waɗanda Allahu subhanahu wata'ala mulkin duniya ya ba su. Amma a halin da ake ciki yanzu babu mutum ɗaya a cikin waɗannan waɗanda Allah ya ba mulkin duniya a cikin wannan duniyar, gabaki ɗaya sun tafi sun batta. Bare su da ke mulkar wani ɗan ƙaramin yanki ko kuma wani ɗan ƙaramin sansani wanda suke amfani da shi suke ganin gara su musguna ma waɗansu daga cikin mutanen da suke mulka. Haka zalika kai kuma ka fito ka faɗi gaskiya, sakamakon wannan gaskiya da ka faɗa wani ya fito sai baɓatu yake har yana cewa ya tsige ka daga limanci, shi ga mai mulki a hannu. Babu yadda ya iya da kai, haka zalika babu yadda ya iya da gaskiya. Mulkin da ke a hannunsa na 'yan kwanaki ne, ya sani, ya san dole ya sauka kan wannan kujera, kuma dole ɗin haka ne. Malam, ka tsaya kan gaskiya, darajar ka za ta ci gaba da hawa, babu wanda ya isa ya gama da gaskiya. A kullum ƙarya ce ake.
Da wannan ma nake sanar da ku cewa in Allah ya yarda ranar Juma'a za mu buɗe sabon masallacin Juma'a.